A al'umman manzon Allah, in kaga mutum ya shiga wuta, shi ya ga dama. A al'umman manzon Allah, in mai kuɗi ya shiga wuta, shi ya ga dama. A al'umman manzon Allah, in kaga mai bautan, mai ibada ya shiga wuta, shi ya ga dama. Saboda abubuwan garaɓasa. Ku kalli yanzu a Ramadana, in an zo a yanzu a wajen Ramadana, in kai aiki mai yiwa za a baka. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan yudha'ifuhu lahu adha'afan kasira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Wa zai ɗauki rance bin faqi malihi, ya ɗauki dukiyarsa ya bama Allah? Ɗaukar rancen nan da ake yi ba haka ba ne fa. Bin faqi malihi shine ka ɗauka in Ramadana yayi, ka saya buhun ƙosai, ka saya buhun, wato buhun wake, ka sayi buhun wake, ka sayi buhun shinkafa, ko ka sayi buhun siga, ko ka sayi buhun gero, ka samu wata mata, ka sayi palm oil, ka samu wata mata ka bata, ka dinga biyan ta a wata. Kafin Ramadana ne kare, ku yi jinga nawa ne za ka bata, ka bata half payment, ka bata rabi, ko kuma ka bata ma kuɗin duka domin ya mata albarka. Ka bata, in ka bata, ka ce ki dinga toya mini kosai kowane rana, a toya mini mudu 2, a ba ma almajirai, a ba ma mabukata, a ba ma matafiya, a ba ma waɗanda suke da buƙata. In ka yi wannan, to lada ne za a dinga maka doubling. Kyauta na farko, manzon Allah ya ce duk wanda ya kurɓi kununka, ko ludiye ɗaya, ko kofi, ko tumbler, ko abin nan, wato cup, ya kurɓa ya sha, za a ba shi ladan, za a baka ladan azumin shi ba tare da an ƙwace nashi ba. Shi ma za a ba shi ladan, amma kai za a sake ga ladan azuminka, ga ladan azuminsa. Kenan in mutum mai kuɗi ne, bai da lafiya, yana da ciwo na chronic na ulcer, ko kuma yana da ciwo wanda likitoci sun yarda an duba cewa ciwon nan ba a yarda ya zauna nan yunwa ba. To kaga idan ya ɗauka yana ciyarwa, yanzu idan ya ciyar da mutum 20 a kowane rana, ka ba ma mutum 20 abinci kafin Ramadana ya ƙare, ai kai ɗan aljanna ne. Saboda haka mata kuma kai komonsu da suke su je kicin su ɗauko abinci, su je kicin su ɗauko abin nan, su je kicin.